Muhimman abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya tsaya ya saurara. Ana ci gaba da tabbatar da ingantaccen aiki a kan hanyoyi wanda suka shafi cikin gari da ma hanyoyin da suke bayar da matsala lokacin damana. Kamar da kuke gani nan, muna cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a babban birni wato Niamey, inda ake gudanar da aikin hanya, haka zalika game da aiki na wato hanyar da ruwa zai ringa bi ko da ya kasance an yi ruwa mai ƙarfin gaske a cikin ƙasa da ma cikin garuruwa gabaki ɗaya. Yawancin hanyoyin da suke cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar hanyoyi ne wanda ba su da magudanar ruwa, wanda ruwa zai iya kwaranya lokacin da aka sabkar da ruwan sama, wato lokacin damana kenan. Wannan dalilin da ya sanya gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar take ci gaba da yin aiki na hanya game da babban aiki na ruwa, inda hanyar ruwa za ta ringa bi a gefen tituna a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani dai, babban birnin ƙasar Nijar wato Niamey yana fuskantar irin wannan matsantsalin a lokacin damana, wanda a shekarar da ta gabata lokacin damana an fuskanci ambaliya mai ƙarfin gaske wanda har ta kawo kashewar hanyoyi, wato datsewar wasu hanyoyi sanadiyyar ruwa. Haka zalika zirga-zirga al'umma ta tsaya cik, sai da aka ɗauki tsawon kwanaki kafin daga bisani ruwa ya janye aka ci gaba da yin tafiya, wato zirga-zirga da kuma harkokin kasuwanci a cikin ƙasa. Idan ba kuma ce ba, sai da aka dakatar da shigo da wasu muhimman kayayyaki wanda 'yan ƙasa suke buƙata ba don komai ba domin ruwa ya tara hanya. Haka zalika wasu gadoji suka faɗi lokacin damana baki ɗaya. A halin yanzu gwamnatin ta ɗauki zumma kuma ta ɗauki alƙawali akan cewa wannan hanyar da kuke gani za a kammala ta nan da 'yan kwanaki kaɗan domin a samu sauƙi a al'amura na yau da kullum a cikin ƙasar da ma babban birnin gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, idan dai har aka kammala wannan aiki kuma za a ci gaba da yin wannan muhimman ayyuka tsawon lokaci har zuwa lokacin da za a tabbatar an kammala gabaki ɗaya, babu wani titi wanda baya da kwararo, wato inda ruwa zai rinka gudana idan har an yi ruwan sama, da ma kwararo na cikin garuruwa gabaki ɗaya. Sai kuma batu na biyu, wato yadda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya karɓi tawaga ta musamman, wato sababbin ambasadar guda takwas na ƙasashen duniya daban-daban, ba don komai ba domin ƙara ƙulla alaƙa ta harkar diplomasiya da kuma muhimman alaƙoƙi wanda suka shafi Nijar da kuma wasu sababbin ƙawaye wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ƙulla a ranar yau Juma'a. Kamar da kuka sani dai, duk lokaci bayan lokaci duk wani ambasadar ko kuma wani jakada na wata ƙasa idan har ya zo wata ƙasa, kafin ya fara aiki sai ya bayar da takardu ga shugaban ƙasar da ya zo. To irin haka ne aka gudanar a babban birnin ƙasar wato Nijar a yau. Shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya karɓi wannan sababbin ambasadodi har guda takwas ba don komai ba domin su fara aiki, wato a basu izini su fara aiki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka bayyana a kafofin yaɗa labarai. Sun fito daga mabambantan ƙasashe, wato sababbin jakadun wanda suka hada daga ƙasar India, wakilai daga ƙasar America, sabon ambasada daga ƙasar Jamus, akwai wanda ya fito daga ƙasar Burkina Faso, wani ya fito daga ƙasar Ghana, wani daga ƙasar Iran, wani kuma daga ƙasar wato ƙasar Sudan. Wannan su ne kaɗan daga cikin ambasadodin da suka bada takardunsu a hukumance, kuma aka gudanar da shagali da biki na fara aikinsu a fadar ta shugaban ƙasar General Abdulrahman Tchiani a ranar yau Juma'a. Wannan hotunan da kuke gani an ɗauke su ne a yau ranar Juma'a kenan, 9 ga wannan watan na Mayu da muke ciki, shekara ta 2025, wanda an rantsar, wato an gudanar da gaisuwa ga tutar ƙasa kafin daga bisani kuma shugaban ya amshi takardunsu. Haka zalika aka ba su izini su ci gaba da yin aiki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan babban abin farin ciki ne duba da yanda ƙasar take ƙara ƙarfin alaƙa da ƙasashen duniya ba don komai ba domin ta samu ingantacce na sababbin abokanai da aminai na alaƙa ta yau da kullum, wanda zai samar da tarin ci gaba ga al'ummar ƙasar da ma kuma da al'ummar ƙasar da ita kanta ƙasar gabaki ɗaya. Allah ya taimaka, Allah ya sanya su yi aiki bisa gaskiya kuma su yi aiki bisa riƙo da amana a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar.